العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، yau muna ranar Juma'a 19 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 5 ga wata na shida, shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar ma cikin littafi na Fiqh Sunna, Kitabu Zawaj. Yau a zaman mu na 19 daidai za mu tashi kan aljihaz. Jihaz shine kayan da ake wa mace in za a kai ta gida, kwanuka, wasu abubuwan da a gidansu ake mata. Mun fahimta, kayan ɗaki da makamantansu shine jihaz. Amma za mu yi a sa su wancan wanda irin abin da ya shayi su mun za ga diga mai al'adar mu, gado mace take yi, salon ginka mace take yi kaza, a wannan ba haƙƙinta ba. Mun fahimta, ita da kana ta gyare gyare da za ta yi daɗi da gidan da ta yi su. To shine malam zai bambance masala guda biyu, cewa maka aljihazu huwa al-afaf, shine kaya alladhi ta'uddu zawja hiya wa ahliha, wadda mace amarya da ta da yan gidan suke tsara su. Tu'idduhu az-zawja hiya wa man wa ahliha. Limadha? Liyakuna ma'aha fil bayt, dan ya kasance tare ta ina? A gida. Idza dakhala biha zawj, idan miji ya kai ta gida. Wa qad jara al-urf, kan ko jara al-urf, al'ada ta gudana, ala an taquma zawjatu wa ahluha bi idadil jihazi, cewar mace da yan gidan suke da mai kayan ɗaki, wa ta'thithul bait, da shirya gida. Wa huwa uslub min asalib idkhali surur ala zawja, wannan uslubi ne daga cikin uslubai na sanyawa amarya farin ciki, taga ta an ji an tsara mata ɗakin ta, kuri take za ka gwada tana ta ka an gyara mata kayan ɗaki. Ita dai amarya ta shiga ɗaki ta ga an mata wannan adan, to yana sa mata me? Farin ciki. Bi munasabati zifafiha, da munasabar arman da aka yi mata. Wa qad rawan Nasa'i an Ali radiyallahu anhu qala jahhaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Fatimata ta maka fi khumailin wa qirbatin. Kaga fa ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jihaz kin da kayan ɗakin da yawa ummina Fatima, mun fahimta, ya ce shine khamil. Khamil shine abin da ya shafi ko ka ce katifa, ko ka nemi duk kayan da me yake da taushi, shine aka wa me? Aka wa Fatima. Wa kirba, da yar sarka ta zuba me? Ta zuba ruwa, kamar ne mace randa ko tulu, ita kirba kamar. Wa wisadat, da matashin kai wanda hashuha izkhir, cikin ta ma ita izkhir ne, kamar mu da ake matalal me ba kawai irin ta soso da ake wanda cikin ta ga menene kawai soso ne da kaza da ciyawa. Kaga Fatima ma shine aka mata kawai riga doguwa da ya sarkata da matashin kawai da shi ma cikin shi me cewa maka wa haza mujarradu urfun jara alaihin nas. Mun nake magana cewa wannan kawai mun ɗauke shi al'adar guri, in al'adar guri kaza ce kawai shine karamtin zai yi ya ce a ai Fatima ma matashin kai aka mata mai soso a ciki, ka ce za ka waɗi ka yanzu mace a ce maka mai kasan urf ne, urfkin al'adar garin. Sai ta wa ammal mas'ulu an idadil baiti idadan shar'iyyan, amma wanda za a tambaya akan a shirya gida, a gyara gida, a wa gida fenti, a wa gida shahe, a wa gida kaza, wa tajhizu kullu ma yahtaju lahu min al-athar, da duk abin da gida yake buƙata. In dai aka ce gida ne, duk abin da aka san gida na buƙata, tagogi kaza, daki a sa mishi kayan sanyi, duk abin da aka san shi ake ta tsara gida. To wannan wal furush, irin su shimfiɗa, kaga kayan shimfiɗa ma ba na madan ba ne, kai ne za ka yi shi. Wal adawa, to fa huwa zawj, wannan miji aka sani. In ta zo gida ta ga komi, kana zo a kai ma tana walakanta ka, an rabu, ka saba zawa ka yi reshe shi akan salon, ta ce haba ƙasa za ka sauka ma salon kitan zai ta ka kai ma walakanta. Amma dai ka kayanka kana barci ma a fitan ka ta za ta fita gida ka taka ci, amma ka san ba taka ba tara ka zai. In gadon ne ma ka gade ka saba kwanci a gado, aka tashi a tattare aka baka dan wata ta tashi walakanci kawai tafi kadai ta bar mace ɗakin, ta share ɗakin kwal, ta shi wada mace tafi tsakiyar ɗaki, ko matashin gaba ta bar shi ba. Me ya kawo haka? Kai sake komai aka zo me Komai aka zo da shi, inda naka ne da an kare magana. Sai ya ce maka wazaujatu la tus'alu an shay'in min dhalik, ita mata ba a tambaye ta dangane ga wani ba kan haka, mahama kana maharaha, duk irin sadakin da ka bata, hatta walau kanat ziyaratul mahar min ajli al-asas, ko da ya kasance ka ƙara mata sadakin dan ta ƙara shirin gidan. A li'anna al-mahara, domin shi sadaki, inna ma tastahiquhu zawja fi muqabil istimta'i biha, mata tana cancanta shi ne saboda za a ji daɗi da ita, la min ajli idadil jihaz, ba ka ba ta ba shine dan ta shirya kayan ɗaki, li baiti zawjiya, dan gidan me na arme. Fal maharu haqqun ne khalisun laha, shi sadaki tsagwaron haƙƙinta ne, laysa li abiha wala li zawjiha wala li ahadin haqqun fihi, ko babanta ko mijinta babu wani wanda yake da haƙƙi akan wannan. Wa qad ra'a al Malikiyya, Malikiya tana ganin annal mahara laysa haqqan khalisan lizawjati. To kaga Malikiya tana ganin sadaki ba haƙƙi ba ne 100% na me na mace. Wali haza, sabida haka, la yajuzu laha an tunfika minhu ala nafsiha. Kaga bata da damar a Malikiya an tunfika minhum ala nafsiha, a karan kanta ta kashe wannan sadakin. Wala taqdi minhu dainan alaiha, bata biya ba bashin da ake binta. Wa in kana lil muhtajati an tunfika minhu, ko da ta kasance tana buƙatar me ta kama kanta da shi. Wa taltamisu shay'ul qalil bil ma'ruf, in dan wani abu dan kadan a bisa kyautatawa. Wa an taqdi minhu dainal qalili, suwan dan bashi dan kadan ta iya biya, ka dinar, kaman dinare, amma shi mata iza kana al mahru kasira. Misali an kama mata jika 100, ana binta wani bashin jika 5, wani ja bashin jika 2, kaga wannan mai aikali ne ta iya biya da shi. Wannan a wajen Malikiya suna gani, suka ce wa inna ma laysa laha shay'un min zalika alladhi dhakarnahu, ba ta da haƙƙin yin wani abu da muka ambato, li'anna alaiha an tatajahaza li zawjiha bil ma'rufi, domin ya zama wajibi ne akan ta ta yi wa miji shiri bakin gwargwado. Ai mun fahimta, bima jarat bihi al'adatu fi jihazi misliha li mislihi, na da abin da al'ada ta gudana. Kaga ce maka menene jihazi misliha, shi ma li mislihi, matsayinta da matsayin shi mijin. Mun gane? Yanzu in kamar mutum ne kawai shi game da sai ga an je an samu gadon ma sai a je a so na daidai na hannu ma ake sai matala ma sai a sai tana sake mata ne cewa ta yi limisili ha limisili, kowa baki matsayin shi. A yin manyan da ta suke sai sun je Dubai za su kawo. Ha, wannan ta misili ha limisili, kowa bakin gwargwadon matsayin shi kenan. Cayi mun fahimta limisilihi bima ko qabalatu min al-mahari qabla dukhuli, na da abin da ta amsa na sadaki kayan a kwanta, in kana halan, in ya zamanto sadakin kuɗi hannu ne yanzu ne aka ba da ba bashi ba. Aw bima taqbiduhu minhu in kana mu'ajjala, ko kuma da abin za ta amsa in ya zamanto a gaba ne za a ba mi za a ba ta sadakin. Wa halal ajli qabla dukhul biha, kuma sai lokacin yayi kafin a kwanta da ita. Fa in ta'akhkhara qabdu shay'in min al-mahri, idan amsal wani abu na sadakin yayi jinkiri, hatta dakhala zawjuha biha, har mijin ya tare da ita, lam yakun alaiha an tatajahhaza bi shay'in mimma taqbiduhu min ba'du. Mun gane? Sai daga baya zai bata jika ta 50 ko 60. Yanzu hali ya kwanta da ita, yanzu aka ce in kin amshi 60 kinki babu wani abu zaki mishi na gyaran ɗaki, yanzu kawai me naki ne. Amma in kin amshe shi kayan ki je ɗakin shi, to kamata yake shiri ki sayi wasu abubuwa wanda zai. Amma in bai baki ba har ya tare da ke sai daga baya ya bata, to ta a nan gurin me lam yakun alaiha an tatajahaza bi shay'in mimma taqbiduhu min ba'd illa idza kana dhalika mashrutan aw jara bihi al-urfu, sai dai in an yi sharadi ko kin amsa sai kya yi kaza, ko kuma al'adar garin ne duk lokacin da mace ta samu sadaki sai ta yi mai kayan ɗaki. Wa qad istawha ko wa qad istawha واضع مشروع قانون الأحوال الشخصية مذهب إمام مالك في هذه الناحية.
Faqad jaa fil madda raqam 66 minhu anna zawja taltazimu bi tajhiz nafsaha bima yatanasabu. Mun gane? Akwai masu malaman kanun, malaman dokoki. Mun san ai akwai me? Akwai doka ta shari'a, akwai kanun alwada'i. Kanun alwada'i shine wanda ake yi a kotu tamu, amma ba na musulunci ba, nan al'ada ake leka. Yanzu misali in an yi arme, wa yake kayan ɗaki? To akwai kanun. Me ake ni kanun? Doka ce ake ta ajiye a kotu. In miji da mata aka samu matsala, in aka je gurin alƙali a wannan garin, to da wannan doka zai aiki. Sai ce mu a mazhabar Malikiya, inda mazhabar Malikiya ake amfani a garin, to sai a ce wa yake kayan ɗaki? Sai a ce a mu a ƙa'ida wata take ko shi yake yi. To sai kotu ta yi hukunci da wannan abin da aka sani. Mun gane maganar cewa qad istawa wadi'u sun ai wadi'una ne, sai za a idafa aka cire mai nuna kin masu ɗora doka ta kanun na ahwali shakhsiyya. Me ahwali shakhsiyya? Zamantakewa, zaman arme. Ita wannan doka ce kawai ake yin sa a kotu ta harkar arme ce, zaman arme, saki, rabuwa, kaza, shi ake ta ahwali shakhsiyya. To sun ɗauki mazhab Imam Malik fi hadhihi nahiya, ta wannan ɓangaren. Faqad jaa fil madda, ya zo a madda rakam na 66, dokar mai tace? Anna zaujata taltazimu, mace ya zama dole ta zazumci bi tajhizi nafsiha bima yatanasab, ta shirya kanta da abin da ya dace kayan ta je gidan mijin. An ba ta sadaki, ita ya kamata yi ne ta yi shiri. Wa ma ta'ajjala min maharin qabla dukhul, da abin da aka yi gaugawar bata na sadaki kafin a kwanta da ita. Jikar ki 100 an baki a hannu, e an baki a hannu, e tun kayan ki tare, e to shirya sai kayan ki da ke gida da shi. Malam tufiq ala gairi zalik, matakar bata huce ba sama da aita maka ma ya tanasab, ma ya tanasab a ce ko ai a can ba ta maka ma ya tanasab, abin da ya munasaba. Amma in an yi ittifaqi, to kuma ai can ai a baya gaya mana illa iza kana mashruɗan aw jara bihi ne urf. A ƙa'ida an bata jika 100, tana saye jika 40 misali, a ƙa'ida, misali al'adar garin. To sai aka yi ittifaqi ta maka ma lam yattafiq ala ghairi zalika, in sun yi ittifaqi akan sama da wannan, fa iza lam yu'ajjil shay'un min mahari, in bai ba gaugawar ba ta sadaki, bi ma'ana mai da shi mai jinkiri, to a nan fala taltazim bil jihad, ba dora mata nauyi sai ta yi shirme kayan daki, illa bi muqtadal ittifaqi aw al-urf, kamar da ya can gurin, sai da in sun yi ittifaqi, bi ma'ana an yi sharadi ko kuma al'adar garin ce ta ce ayi mai. Mun gane kenan dai wannan zancen na kanunikin da suka yi a Masar shine dai maganar Malikiya. In ka bata kahin dukhuli, ita ya kamata yi mai jihaz. In baka bata ba, to ya faɗi, sai dai in ya zama to al'ada a garin haka take, ko kuma an yi mai an yi sharaɗi. Wal jihazu idza ishtaratuhu zawja bimaliha, kayan ɗaki idan mace ta saye ta a dukiyarta, aw ishtarahu laha abuha, ko babanta ya saya mata, fa huwa milkun khalisun laha, wannan mulkin ta ne. Wala haqqa lizawji wala li ghairihi fihi, ko mijinta ko wani ba shi da haƙi akan wannan. Walaha an tumakkina zawjaha wa duyufahu min intifa'u bihi, tana da dama ta ba miji dama da bakin shi su yi amfani da wannan kayan nata, kama anna laha an tamtaniya an tamkini min intifa'i, kamar yadda take dama akan ta hana shi, ta ce a baka damar ka aiki da shi. Wa idza imtana'at la tujbaru alaihi, in kuma ta hana ka ba a tilasta mata ba. Kar ka ce ai bar ai na sake ta ni za ta baka, a'a, haƙƙinta ne. Kenan shi abin da shari'a take bayyana wannan abu, mu lura akwai kyautatawa, wannan kyautatawa abu ne daban, amma in har bata baka ba, haƙƙi ne da za ka kama ta da laifi? A'a. Shi ne abin da malamai suke su sani. Ita bai kamata ba ta hana miji mai amfani da kayan misali. To amma in bata bashi ba dama, shi kuma ya ce da ki doka mace, wannan ba zai kawo ba arman ku cikas, saboda haƙƙinta ne. Kamata ya ka san haƙƙinka, ta san haƙƙinta, menene a gidan naka, me a gidan nata. In nata ne ta baka dama ka yi amfani, falillahi alhamdu. In ta ce a kar ka yi amfani da shi, halu da falillahi alhamdu, kin baka bata ba rai. Sai ta maka wa qala Malik yajuzu lizawji an yantafi'a bi jahazi zawjatihi lintifa alladhi jara bihi al-urf. Kaji magana, ya halitta ga miji yayi amfani da kayan da matar shi ta zo da shi gida, amfanin da al'ada ana amfani da shi al'adance. Sai mu kwana kan ciyarwa.